Wallahi duk wanda ya ci amana al'umma, musamman wanda ai babban tashin hankali ya amince ma kai ha'inci, dama yana daga cikin alamomin munafiki a amince ma kai ha'inci. To duk wanda ya ci amana al'umma, musamman wanda aka amince mai aka yadda da shi, na rantsi da girman Allah, wallahi wallahi Allah sai ya saka mutane. Wai mutum abin ya ban mamaki da na ji wani wai yana bayani a matsayinsa na ɗan Kano, ɗan yankin Arewa, wai ka kalle mu ka ce wai a daina blaming malamai da suka ce ai Muslim Muslim ticket, saboda lokacin da aka zo yaƙin neman zaɓe wai ai an ga Kashim da Shatima sun fi sauran 'yan takarar cancanta. Wallahi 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 ƙarya ne. Duk wanda ya faɗi maganan nan ƙarya yake yi, kowa ya shi. Duk wanda ya ce min da Tinubu da Atiku da Kwankwaso da Peter, Tinubu ya fi wa'annan cancanta, wallahi ƙarya yake yi. Ya muna Kano ka kalle mu ka ce mana Tinubu ya fi Kwankwaso cancanta? Ya muna yankin Arewa ka kalle mu ka ce mana Tinubu ya fi Atiku cancanta, bayan mun san irin taɓar gazar da mutumin nan ya lokacin da yana gwamnan Lagos, bayan mun san irin yadda aka riƙa ta'addanci ana kashe al'umma 'yan uwan Hausa a Lagos, kuma ka kalle mu ka saboda ka mai da mu gidadawa? Mu in ba mai ilimi irin naka ba, ta aka yi ma mu Allah bai bamu basirar da in ka faɗa za mu gane gaskiya ka faɗa. Mu idan mu ba a rufe yake ba, mu ba za mu riƙa bin mutum kawai faɗi sauransa. In malami ne mu zauna a gaban shi mu ce Allahu akbar, ba wannan zancen. Dan siyasa ne kai, mu ba abin da zaka ba mu ka rufe mana ido, kar muke kallon kowa. Wallahi duk wanda yake kallon bidiyo na ya san ni, ya san cewar ni dan Kwankwasiya ne. Kuma a siyasa dan Kwankwasiya a yanzu bai da abokin gaba, abokin adawa sama da tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. To mutane, bari gaya muku wani abu. Na rantsi da Allah, a ce lokacin zaɓe no more option sai mutum biyu, Ganduje da Tinubu, billahi lazi la ilaha illa huwa, Ganduje zan zaɓa. Saboda me? Na farko, Ganduje shine dan jihar Kano, dan jihata. Na biyu, Ganduje shine Bahaushe, yare na. Na uku, na fi yadda da addinin Ganduje sama da na Tinubu. Babu yadda za a yi in ɗauki bare in ban na gida, ba zai yiwu ba wallahi. Hausa suna cewa duk lalacewan naka ya fi bare, naka naka ne. Amma wai a zo a kalle mu wai mu za a yi wa wayo, wallahi kar muke kallon kowa. Wallahi in ma kwangila ka karɓo, ka sani ka cinye, lokaci ne zai zo kuma Allah zai bayyana gaskiya. Amma mu za a kalla a ce mana wai Tinubu ya fi wannan mutum biyun cancanta da suka fito daga arewa, ga Atiku ga Kwankwaso, wallahi ƙarya ne. Kowa ya faɗi maganar nan, wallahi ƙarya ne da saki a cikinta. Kuma ba sanin gaibu muka yi ba, ba mun san cewar idan Tinubu ya za a shiga wannan masifar ba, ba mu san gaibu ba, mu san haka za ta faru ba, amma ba mu kyautata masa zato ba. Allah ya gani. Shi yasa lokacin zaɓe muka ce kar a zaɓe shi, muka ce ga ra'ayinmu, ga Rabi'u Kwankwaso. Kai in ba za ka zaɓi Rabi'u ba, zaɓi Atiku, mun fi yadda da shi, shine ɗan yankinmu. Ya na gida ya zan je in ɗauki baƙo? Ai ga na cikin gida ko makoci ba zan ɗauka ba wallahi. Kuma ka kalle ni ka ce min wai Tinubu ya fi wannan mutum biyun cancanta, kana ɗan arewa, ban da ma rashin kishin naka saboda adawa siyasa, saboda.